Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon zuwan ku, kar ku manta da yin following ɗinmu, ku yi liking, sai ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Wannan bidiyo ne za mu nuna mana wasu abubuwa masu muhimmanci guda biyar da ya kamata ka sani a wayan Android. Kar in cika ku da dogon surutu, mu shiga cikin bidiyon kamar haka.
Yawwa, abu na farko shine yadda za ka dawo da barre de retour, wanda in ka shiga wuri kana so ka fita, za ka ga wannan bitanan na ƙasa babu su, sai dai ka yi amfani da gehe gehen nan domin ka fita. Alal misali, yanzu bari mu shiga parameter, sai mu zo ƙasa, za mu taɓa wannan wurin mai biyu na ƙarshen. Daga nan za mu taɓa na biyun nan navigateur, mu shiga a kai, za ku isko shi bisa ga wannan, sai ku maido shi nan kenan. Bayan kun maido shi, zai ba ku wannan zaɓi. Wayan bahauna kake so ka maida ta ko yaya? Ni yanzu nawa yana bisa ga wannan, ya min hakan nan, haka nake son shi. Za ku ga yanzu su ke amfani. Yanzu wannan ko na shiga wuri, wannan ya daina amfani kamar yadda kuke gani, sai dai in yi amfani da su. Abu na biyu shine kamar haka nan, za ku ga in kun ja ƙasa na application ba za su bayyana ba, sai dai in kun ja hakan nan gehe gehe. Wannan shi ma bari mu shiga parameter, daga baya za ku fahimta. Kamar yadda kuke gani, in muka zo parameter, ga écran d'accueil nan, sai ku taɓa shi, sai ku sauko ku zo ƙasa na tsakiyar nan, écran style écran d'accueil. Daga nan sai ku maida shi bisa ga na ƙasa nan, sai ku yi appliquer. Daga nan za ku jira shi. Kun ga yanzu in zan ja ƙasa, za ku ga sun taso min kamar haka. Kun gani? Wanda ɗazun kun ga sai dai in yi haka. To yanzu daga na ja, ga su nan. Wannan shine, sai mu shiga cikin wani kuma. Abu na uku, yadda za ka duba bayanan wayanka. Yanzu mun shiga parameter, muka sauko ƙasan nan duka, muka shiga a kai. Daga nan za ku ga sunan wayanku. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan Honor ce kenan. Za ku ga gata nan giganta, RAM nake nema, RAM ɗinta 6 ne. Za ku ga batirinta yana da ƙarfin 5300 da waye waye dai. Gashi nan giganta shi kuma 128. Wannan za ku sauka ƙasa, za ku ga email ɗin wayar da sauran bayanai. Yawwa, da ba so nake in sauka in saki bayanan ta gaba ɗaya ba. Wannan shine, sai mu shiga cikin bidiyo na huɗu. Abu na gaba, za ku ga inda kuke chatting da mutum, akwai wani micro da ke fitowa na wanda in za ka faɗi kalma da ba sai ka rubuta ba, daga ka taɓa shi za ka faɗa, sai ya rubuta maka abun da ka faɗa. Bari mu shiga parameter domin ku fahimce ni. In kuka zo, gashi nan mai bi mana ƙarshen nan, sai ku shiga language, gashi nan, sai ku sauko ku duba wannan wurin, sai ku maida shi bisa ga na saman nan. Yanzu bari mu koma mu gani. Za mu taɓa, za ku ga ya sauya, ga wanda nake magana. Za ku kuma da farko har wayannan na saman na ba su bayyana ba, amma da muka kunna wannan, kun ga yanzu ya bayyana. Wannan shi. Abu na biyar shine yadda za ku kula da batirin wayarka. Shin ka duba ko akwai application mai aiki bayan fage yana shan wutan wayanka ba tare da kana amfani da shi ba? Sai ka zo battery, daga nan sai ka zo optimisation de la batterie, gashi nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kun ga Vidmate ya, ba Vidmate ba ya. CapCut ga nan yana sha muku wuta ta bayan fage. Sai ku taɓa nan ƙasan na optimisation. Daga nan wayar kun ga ita da kanta za ta saita shi. Za ku iya ku fita, sai ku sake taɓa. Yanzu kun ga babu. Hakan nan batirin ku na lafiya lau. Ba wani application mai sha muku wuta ta bayan fage. Haka ake so ya kasance. Sannan daga kun iske shi ba haka ba, alamu ne na cewa akwai matsala. Daga kun ga ya gwado muku ja kenan kamar hakan nan. Duka haka na nufin yana son gyara, sai ku taɓa. Kuna taɓa na ƙasan nan, zai saita kanshi.